أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Alqur'ani, ku ta karantawa, ku ta karantawa. Saboda me? Ka san ɗan adam kullum yana so a ce masa in kai kaza za a baka kaza, in kai kaza za a baka kaza. Kamar mun tambaye ya ce ya Rasulullah, to mun karanta Alqur'anin nan me zai mana? Ce a Alqur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu yawan karanta shi. In baka yi Alqur'ani ba, ka iya qul huwallahu ahad. Kai ta yawan karanta qul huwallahu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad kafa uku ya kamar ya karanta Alqur'ani. Kar ka ce ya ni ban haddace Qur'ani ba, au ni ko ni ban iya baki ba, a ai ka iya qul huwallahu na karatun sallah. Maulana Sheikh Hassan Bauchi makarantun da yake da su, yana da su a Bauchi, sai Kaduna, sai Kano. Amma daga kafa wannan foundation da taimakon Allah, wannan foundation ta samu branches a jihohi guda 23 a Najeriya gaba ɗaya. To hakika wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne wanda Maulana Sheikh Hassan Bauchi ya ɗauko wannan aiki gagarumi saboda tsayawa Alƙur'ani, saboda ba irin ƙoƙarin da ba a yi ba a kauda hankalin mutane akan Alƙur'ani, amma irin su tsayawa su Maulana Sheikh Hassan Bauchi, Allah ya kare Alƙur'aninsa da ganin damansa. Dama ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shehu yakan gina gidaje, yakan sayi gidaje, gidajen sun kusa 100 a Bauchi da wasu garuruwa, ba haya a ciki, ba haya yake sawa ba. Bukatarsa ɗaliban Alƙur'ani da malaman Alƙur'ani su samu wajen zama. Matsalan da baka da wajen zama, ga wajen zama don ka karanta Alƙur'ani.
Da miƙa godiya na musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da a cikin ikonsa da ƙaddararsa ya mallaka mana ko kuma ya ƙirƙiro Sheikh Maulana a cikin wannan jiha tamu, a cikin wannan zuriya tamu. Allah cikin ikonsa da rahamarsa sai ya zama yana daga cikin mutanen da suka yi fice wajen yada addinin Musulunci, ba wai a wannan jiha tamu kawai ba, ko a arewacin Najeriya ko Najeriya kawai ba, a'a, a dukkan Afirka ko ƙasashen Afirka da kuma duniya. Duk inda ka je kai maganar addinin Musulunci ko kuma yada wannan addini na Musulunci, za ka ji mutane suna ce maka, "Ka san Sheikh Maulana wani?" Sai mu ce mu 'yan jihar Bauchi ne, sai ka ga har sun rungume mu,